Shi da aka ce me yasa sai ta gama idda? Saki ɗaya, saki raja'i zai iya dawo da matarsa. Kaga tunda saki ɗaya ne tana nan a cikin ismarsa, ko saki biyu tana nan a cikin ismarsa a matsayinsa na mijinta. Daga ran da ta gama idda, to daga ranar yake da ikon da zai ƙara auro ta hudun. Amma in Allah ya taimake ta iddar ta ma shekara shekara take yi, to kaga shi ma yanzu ta hana masa yin aure sai ta gama iddarta. Ai an fahimta. Yasa mata huɗu su ne kawai abin da mutum zai aura. Sannan abin da za mu kula wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa bai wato ainihin a bai hana yin wannan auren ba, ko bai bata musu auren nasu ba. Iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi kawai sai ya ce saki guda shida ka riƙe ragowar guda biyu. Bai bata auren ba. Ashe duk mutumin da ya shigo musulunci da matansa, ko da yaya aka yi auren, ko da yaya aka ɗaura wannan auren, to auren ya tabbata. Ko da yaya aka ɗaura auren, auren yayi. Shi yasa yanzu wancan auratayyar da yayi da abin da yake na haramun aka ba da sadaki ko giya ko alade, an fahimta, aka yi sadakin, to musulunci bai canja musu wannan auren nasu ba, auren yana nan. Ba magana a canja a sake sabon ɗaurin aure, aurensa da ita yana nan, za su ci gaba da rayuwarsu. Kuma duk 'ya'yan da suka haifa a wancan tsarin, in har sun musulunta su ma, to fa 'ya'ya ne tabbatattu kuma da gado a tsakaninsu da su. An fahimta? Da in ma da a ce ba su musulunta ba, to suna nan duk a matsayin 'ya'yansu, za su ci gaba da amsa sunan iyayensu ne su, amma babu gado in babu musulunci. Ai an fahimta? Wannan sauƙi ne da kuma rashin kyama ta addinin musulunci, yadda duk wanda ya zo da abu sai a karɓe shi, amma dai ya tsakaita a mata huɗu. Shi yasa kaga wannan hadisin ya saba fahimtar mutanen da suke cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a, ya zama 10 kenan. Ya saba wannan fahimtar tasu. Mutum in ka tashi zaka yi aure, ce ka auri guda masna guda biyu, sai ce wasu lasa da uku, nawa kenan? Wa ruba'a da huɗu ma ka karo huɗu, tara. Fa in himtum Allah ta'dilu fawahidatan 10 aw ma malakat 11. Ba laifi duka iya auren irin wayannan mata yau. Ka hayya hada mata 11 da nassin Qur'ani in ji su. To mummuna fahimta ce. A wanda ya samu dama a cikin kuke so za ku aura, to ku aura daga mata biyu. Wato cikar kamala shine mace biyu. Daga nan take farawa. Mutum ya auri mace sama da ɗaya, to biyu kenan cikar kamala. Idan ba zai iya ba, masana sai ce wasu lasa. Idan ba ya samu biyu ba ta gamsar da shi ba, ko yana da buƙata, to ya iya yi ta zama uku. Waruba'a kai har huɗu ma ya iya haɗawa, wato hundu mashal kenan. Amma fa in yimtum Allah ta'dilu, in ba za ku iya yin adalci a tsakanin mata ba, fawahidata, ka wuri guda ɗaya, ka tsaya da mace ɗaya, ko ta kai ka ko ka kai ta. In an zo a rasa waye mijin waye mata. Handi mutum da yake mace ɗaya ba a ganewa ko waye mijin waye matar. Kana da mace ɗaya ma za ka ce to ka fi su ma lamba kama suna, ka fi su ba kama suna.
Malam, abin nufi a nan, idan mace ɗaya ce in ta
Na'am. Na'am.
Idan mace ɗaya ce, abin da ake nufi, idan mace ɗaya ce in ta riga shi mutuwa, duk lokacin da ya shigo gidan ya ga ɗakin a rufe sai ya yi.
Kaji Alhaji Muhammad ya ce dama abin da ake nufi idan mace ɗaya ce, duk lokacin da ta riga shi mutuwa, to a sannan musibar take. La'alla ta mutu, ka manyanta, ka girma, ka kai wani Munzali mai yawa a shekarunka, sai kuma Allah ya sa matarka ta rasu, sai ta bakka. ‘Ya'yanka kowa ya fashe ya tafi gidan aurensa. Duk ‘ya'yanka ba za sun tafi gidajen aurensu, ‘ya'yanka mata duk ka auren, sai kuma sai ta mutu ta bakka. Ya za ka yi? Daga lokacin sai ka fara tunane-tunane, kafin a ce an samu wadda za ta zauna ta riƙe ka, taimaka abin da matarka take maka, zuciyarka ta saba da ita a matsayin matarka ce ma, ai hankalinka ya gama tashi, ka gama shiga wani irin yanayi.
To advantage ne mai girma, shi yasa musulunci ya fara daga guda biyu. In an samu wannan to falillahi alhamdu. Amma yadda wannan ƙasar tamu take kaiwa take kawowa, Allah na tuba, wanda ma bai yin bai zai abin tausayi ne. Yanda ma bai yin ba wallanta na ma yake da guda ɗayan, yadda zai iya riƙe ta ya kula da haƙƙin ta ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa nata, ai abin a kula ne, abin a kula ne sosai. Saboda haka dai Allah dai ya yi mana. Amma dai inda hali din lalle mutum ya ɗara daga inda yake ya samu guda biyu, in biyun ce ya samu guda uku. Allah akalla ka rage wa al'umma musibar da suke ciki. Idan baka auri yan wani ba, ba fa za a auri taka ba, sai ka daɗe da matar taka. Amma ba shi na maga ƴan uwanka nan sai su daɗe su ma, kowa yana tsoron wahalar da kai ma kake gudu. Ba dai wahala kake gudu ba, to kai ma ƴaƴan naka ba za a raba ka da su ba, wahala ake gudu. Saboda haka Allah da ya hore ko Allah ya sare mana. حدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال سمعت سعيد بن المسيب وحميد بن عبد الرحمن بن عوف وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود وسليمان بن يسار كلهم يقول سمعت أبا هريرة يقول سمعت عمر بن الخطاب يقول أيما امرأة طلقها زوجها تطليقة أو تطليقتين ثم تركها حتى تهل وتنكح زوجا غيره فيموت عنها أو يطلقها ثم ينكحها زوجها الأول فإنها تكون عنده على ما بقي من طلاقها. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ga Imam Malik ga Ibn Shihab Zuhri. Ibn Shihab Zuhri ya ce ya ji Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma Sa'id ibn al da kuma Humayd bin Abdurrahman bin Auf dan Abdurrahman dan Auf wa Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, ya ji Utbah bin Abd Ubayd bin Abdullah bin Utbah da kuma Sulaiman bin Yasarin, dukkanin su wayannan fuqaha us-sab'at ne na Madina. Sa'id bin Musayyib ya ce ya ji wayannan gaggagaggan ƴaƴan sahabban nan kullum suna cewa sun ji Abu Hurairata yana cewa, shi ma ya ji Sayyidina Umar ɗan Khattabi yana cewa ayyu mamra'atin tallaqaha zawjuha tatliqatan aw tatliqataini, duk matar da mijinta ya sake ta saki ɗaya ko ya mata saki biyu, ai an fahimta, summa tarakaha, ya ƙyale ta bai dawo da ita ba, hatta ta hilla, hatta gama idda, shine ta hilla, hatta halatta wani namijin ya aure ta, ta gama iddarta, watan kiha zaujan gairahu, har Allah ya fito mata da wani bazawarin ta samu ta aura. Allah ya bata bazawari ta samu ta aura. Fa ya mutu anha, bayan ta aure shi sai kuma wannan mijin nata na biyu ya mutu, shi wanda ta aura din. Aw tallaq aw yutalliqaha, ko kuma au daman ya ki daɗi sai ya sake ta. An fahimta? Summa yankiwaha zawjuha al-awwal, sai wannan mijin nata na farko uban ƴaƴanta, to Allah zai ki dawo kuma ki ci gaba da riƙe yara, amma tun da ke tafiya da sai gararan ba suke a gari, sai ya dawo da ita ya sake aurenta. Ana ganewa? Fa innaha takunu indahu ala ma baqiya min talaqiha. To yanzu ita fara ta dawo ba fa sabo igiya aure ce da ita ba, tana nan a ragowar sakinta da ya rage a hannunka. Idan saki ɗaya ne ya sake ta, ta je ta wani auren aka sake ta, ta dawo hannunka, yanzu wannan aure da aka ɗaura tana nan da igiya nawa? Biyu ta rage. Waccan ɗaya da kai ta zube, yan saura igiya biyu. Kamar ba a gane ba. Mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya har ta gama idda bai dawo da ita ba, mun karanta a baya, idan yana so zai yi kome da ita, ya za a yi? Sai an sake mai sabon ɗaura aure, ya biya sadaki da kuma waliyai da shaidu. Idan ta dawo gidansa tana nan a matsayin matarsa da saki ɗaya, sauran alaƙarsa da ita saki nawa? Biyu kacal ya rage. To yanzu da ta gama idda, maimakon ya dawo da ita, sai kuma wani abokinsa ko wani bawan Allah sai ya aure ta. Suna nan shekara ɗaya, shekara biyu, ta haihu ɗaya biyu, sai ya mutu shi mijin nata da ta aura, ko kuma ya sake ta zama ya ƙi daɗi, ta dawo gida ta yi idda, ta fito ya ga kai ina za ki je haka da yara? Ce ai wanda na haifa ne, in Allah sarki wa ba kai mun jaje ba, me faru? Ai mun rabu da uban yaran nan saboda Allah. Ce wallahi mun rabu, Allah sarki, to Allah ya sauke wance.
To tun yau ya ce ai na gama iddata ma. To gidan kina gidan waye? Ce ai ina gidan gwaggwawanci. To ba komai, ba komai, zan gani insha Allah. To ga wannan ka ai 5,000 ya ba yara, kaga ya saka me. To ga wannan sai ba da ya ta tafi gida, ya je ya yi bigo, ya je to an gama magana, to rana ita daurin aure in kin shirya. Ce a to me ake jira kenan, amma ba za ki zo da yaran nan ba, na yadda zan mai da su gidan ubansu. Ba to ba za ki zo, to ai ka san ubansu ya mutu, to da su ai maso uwa ya so 'ya'yanta, taho da su duk a haɗe da wayancan. Ta taho gidanka, ana ɗaura aure, igiyar kaɗai tana nan a zube. Yanzu alaƙa da ta rage ta aure tsakaninka da ita igiya nawa? Biyu. Idan da saki biyu kai mata, yanzu igiya da ta rage tsakaninka da aurenta me? Ɗaya. Idan ko saki uku kai mata gaba ɗaya ta je ta wani auren, to idan ta dawo sabon lale, igiya uku ce kai da ita. Bayanin ya fito? To shine abin da a nan malam yake magana. Shi yasa malam yake, malaman fiqh zaka suna cewa waya hadumu sani ma duna salasi. Auren na biyu da tai ya rusa sakin farko da bai kai uku ba. An gane? Waya hadimu sani ma duna salasi, saki na biyu da aka yi mata ya rusa abin da bai kai saki uku ba. Na haka za ta dawo gidansa ta ci gaba da zama a matsayin matarsa da ragowar saki biyu. Amma in saki uku aka yi mata, to shi kenan duk wancan abin ya zube, yan sabuwar matarka ce da igiya uku tsakanin kai da ita. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa ala zalika sunnatu indana allati la ikhtilafa fiha. Wannan shine tsarin da yake wajen mu na malamai wanda babu saɓani a wannan mas'alar. Don da ya saki matarsa ta je ta wani auren, inda saki ɗaya ne ko biyu, ta gama yin auren ta mutu ko ya mutu mijin ko aka sake ta ta dawo, to yana dama ya dora akan sakin da yake tsakaninsa da ita. وحدثني عن مالك عن ثابت بن الأحنفي أنه تزوج أم ولد لعبد الرحمن بن زيد بن الخطاب قال: فدعاني عبد الله بن عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب فجئته فدخلت عليه فإذا سياط موضوعة وإذا قيدان من حديد وأبدان له قد أجلسهما، فقال: دلكها وإلا والذي يولف به فعلت بك كذا وكذا. To Ubaidullah ya ce yayi mun hadisi a ƙwarar Imam Maliko, shi kuma daga Sabitu dan Ahanafu. Sabitu dan Ahanafu ya ji yake cewa tazawwaja ummu waladin li Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattabi, ya auri wata ummu waladin. Me ake nufi ummu waladin? Me ma'anar ummu waladin? Mahaifiyar ɗa? Uwar ɗa? Aha. Eh? Bai wadda mutum ya sadaka da ita kuma ta haifa masa ɗa, ita ake ce ummu walada. Ina ga mun fai karatunta a baya, ba ka zuwa shi yasa ka fassara ta da larabci. Kawai ka fassara ummu waladin sai ce uwar ɗa. Wani yana alwala zai wuce zai ta masallaci, sai ga wani irin malaman nan ne masu san ai larabci, ya gan shi ya to fazan ba zai ce akar wakallahu fauru ake yi ne? Wai gaggawa ake yi shine faura ake yi ne. Kaga ya fassara da gundarin larabcin alwala yake fassara larabcin zance da shi. Ita ummu waladin ta Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattabi, ta jikan Sayyidina Umar dan Haddabi ce. Fada kala ya ce fada ani Abdullahi bin Zaid ko Abdullahi bin Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattabi. Sai Sabit bin Ahnaf din ya ce sai wannan jika na Sayyidina Umaru sai ya kira ni, saboda ai kamar mata ummu waladin ta babansa ce. An fahimta, babansa ne ya sadaka da ita sai ta haihu, kaga wanda aka haifa kaninsa ne. Shi kuma wannan Sabit bin Ahnafin ya nemi ya aure ta, har ma ya aure ta. Shine sai wannan jikan Sayyidina Umar Zaid ɗin nan min al-Khattab sai ya kirawo shi, zo ina son ganin ka. Yace fa dakhaltu alayhi, sai na je inda yake. Ina shiga fa iza siyaqun mawdu'atun, ba sai na ga katuwar bulala an murtike bulala a jaba. Wa iza qaidani min hadidin, ga sasari na bakin ƙarfe an zube a gabansa. Wa abdani lahu, ga girka girkan bayi sun tsaya a kusa da shi. Me ya faru? Yace kad ajalasahuma Ya ajiye su kawai su zauna sun zura ido. Faƙala, sai ce da ni, ɗallikaha, ka saki wannan ummu waladin ta babana da ka aura. Ga bulala, ga mari, ga madoka, ka sake ta. Wa illa, in ka ƙi sakinta, wallazi yuhlafu bihi fa'altu bika kaza, na rantse da Ubangiji zaka ga yadda zan yi da kai. To qal Sabit bin Anabin sai ya ce, fa qultu, sai ya ce, hiya talaqu alfan. Kai, ai ba ɗaya ba, ba biyu, na sake ta saki 1000. Ga wata wala ce, to tashi ka tafi, Allah ya kiyaye ka, tashi ka tafi, na sake ta saki 1000. Yace fa kharajtu min indahu ko min indihi, sai na tashi na fita daga wajensa. Ai an fahimta. Fa adraktu Abdullah bin Umar bi tariqi Makkata. Ina fita sai na ga sayyidina Abdullahi dan Umar a hanyar zuwa Makka, zai tafi Makka. Ka san shi sayyidina Abdullahi dan Umar yana Madina, amma baya rabo da Makka, yana yawan zuwa yi umara, sai da yi umara 1000 a rayuwarsa. Abdullahi dan Umar sai da yi umara 1000 ana lissafawa. Shine mafi mai tsananin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Umar ko miyau Annabi ya tofar a guri, in ya zo gurin sai ya tofar da miyau, saboda kwaikwaita ma'aikin Allah. Fa akhbartuhu billadhi kana min sha'ani, na bashi labarin abin da ya faru tsakanina da Zaid bin Abdul bin al-Khattab. Fatagayyaza Abdullah. Me ma'ana fatagayyaza? Eh, ya kumbura, ya cika, ya fusata da irin wannan abin da Zaid bin al-Khattab ya mun, ya fusata, ya cika, ya tumbatsa saboda fushi, shine fatagayyaza. Wa qala laysa zalika bi talaqin. Sai to ina yi maka albishir, wannan abin da yasa kai ba saki ba ne ba. Wa inna lam tahrum alayka, wannan sakin da kace kai 1000 ba ta haramta a gare ka ba. Farji ila ahlika, kuma wajen matarka, tana nan a matsayin matarka, bata saku ba. Ashe duk wanda aka tirsasa shi ya saki matarsa ba te me ba, bata saku ba. To amma yayi daidai da inda mahaifiyar mutum ta ce in baka sake ta ba zan kaza, sai mutum ya sake ta, ita ma bata saku ba. Qal, ya ce falam tuqrirni nafsi hatta ataitu Abdullahi bin Zubairi. Yace wallahi wannan abin da sai na Abdullahi dan Umar ya gaya min ban gama nutsuwa a zuciyata ba, shine sai na fita na tafi wajen Abdullahi bin Zubairi, jikan sayyidina Abubakar Siddiq. Shi kuma sai na je na same shi, huwa yawma izin bi Makkata amirun alaiha. A lokacin Abdullahi bin Zubair kafin ayi yaƙin su Hajjaju shine gwamna a Makka. Kazan shi sai da aka babbaka shi ma da wuta, aka kona, aka gagawarsa, aka kashe shi, aka rataye shi a cikin Ka'aba, aka banka masa wuta, haka aka yi gawarsa. Malam, duniya ba ta ga abubuwa da yawa. Kada kai zamanin wai kai na Allah ne ka zaci ba za a jarrabe ka ba. A'a, za ka yi ta kwankwaɗa bala'i gwargwadon matsayinka, gwargwadon darajar, gwargwadon matsayi, gwargwadon musibar. Bi ƙadarin mihani ko gwargwadon jarrabar, to ƙadarin kuma azizami, gwargwadon girman da mutum yake da shi. Bi ƙadarin mihani tatil azaim, gwargwadon musibin to haka darajar kuma take sauka. Fa akhbartuhu billadhi kana min sha'ani, na bashi labarin abin da ya faru da ni da Zaid bin al-Khattab, jika sayyidina Umaru. Wa billazi qala li Abdullah bin Umara, na ko bashi labarin abin da Abdullah dan Umar ya ce da ni, shi ya ce da ni matata bata saku ba. Fa qala li Abdullah bin Zubairi, shi ma Abdullah bin Zubairi sai ya ce da ni, lam taharum alayka farji ila ahlika, bata haramta gare ka ba, tana nan a matsayin matarka. Wa kataba ila Jabir bin Aswad az-Zuhri wa huwa amirul Madinati. Shi sai na Abdullah bin Zubairi sai rubuta wasiƙa zuwa ga Jabir bin al-Aswad, a lokacin shine gwamna a Madina. Sai rubuta masa wasiƙa ya ce ya amurhu an yu'aqiba Abdullah bin Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattabi, cewa ya kama wancan Abdurrahman bin Abdullah bin Zubair bin Zaid bin al-Khattabi din, ya kama shi ya hukunta shi, wannan abin da ya ba daidai ba ne ba, dan tana matar ubansa sai ya hano ne aure ta.
Wa an yi halla baini wa baina ahli, kuma ya gaya masa ya ta shirya mun matata a kai min ita ɗakinta. Hatta adhalatha alayya bi ilmi Abdullahi bin Umara. Abdullahi dan Umara ne ma da kansa yace matarsa ta zo ta rako matata ɗakinta. Haka aka kawo min ita. Summa da'awtu Abdullahi bin Umara yawmu ursi li walimati. Aka yi walima ta wannan bikin nawa da wannan matar tawa. Ya zo don ya ƙara tabbatawa da cewa mai halal ne wancan saki 1000 da aka ce an yi ba saki ba ne, ɓataccen abu ne. Ai an fahimta. An mutum ya saki matarsa to sai a ce auren wato yana nan kuma auren biyu kenan. Da wata kike amfani, ƙirgen lissafin wata kike, kuma wata ba za ta ƙara zuwa ba sai kwana 22. A karatun Ahalari a farko ma cewa yayi idan mace ta yi idda a ƙasa kwanakin a jinin haila, a ƙasa mafi nisan kwanakin haila hamsin gane kwanakin jinin, ta yi kwana 3 jinin ya ɗauke. Bayan kwana 3 jinin ya ɗauke, sai da ta kwana 6 sai jinin ta ya dawo.